إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستعينه أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya wa Allah mai kowa mai komai da ya ba mu cikin masu lafiya a yau ranar Laraba, wadda ya daidai da yau 12 ga watan Ramadana, hijiran fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina na da shara 1446, ya yi daidai da 12 ga watan uku, miladiya 2025, wadda muke haɗuwa wannan masallaci mai albarka, Masjidin Rijalus Sunna, da ke nan cikin garin Bauchi a unguwar Sarakuna, wadda muke karatu a cikin wannan sura na Suratul Luqman a cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadana. Yau kuma za mu tashi kan aya na 20 daidai a cikin wannan sura. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon faɗin daidai da aiki da daidai. Bismillah. Ayan kaɗai za ka karanta. Ayan kaɗai za ka karanta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل لهم اتبعوا
ألم ترى.
ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة، ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala yake bayan ya buɗe surar, a da a farko an fara surar da abin da ya shafi ƙalubalantan al'umma. So nan ma kuma sai Allah ya ƙara kawo wasu ni'imomi da kuma Allah yana ƙalubalantan al'umma cewan wayannan ni'imomin shi kaɗai ya musu. Allah ya ce, shin ba za su yi dubi ba ne game da abubuwan da ya shafi ni'imomin da Allah ya musu na sammai da ƙasai da abin da ke cikin sammai da ƙasai, irin su wata da taurari da abubuwan da ya shafi na iska da kuma hadiri da zai zo a saukar da ruwa? Shin kuma ba su ganin ni'imomi da Allah ya musu na abin da ya shafi na ƙasa, Allah zai saukar da ruwa, dabbobi da suke kai suke rayuwa da sauran abubuwan da ke ciki da al'umma suke amfana da su, wadda yake ni'imomin da Allah ya musu ne? Ni'iman nan ga wanda yake a fili da wanda kuma yake a ɓoye, amma da yawa yawan mutane suna jayayya ne da Allah ba tare da ilimi ba, kuma babu wani bayani wanda yake babu wani karatu ko wani bayani da zai zama mai mabayyani game da abin da suke kira zuwa gare shi. Wannan aya, bayan an gama magana abin da ya shafi maganganu abin da ya shafi na wasiyoyi da Lukman ya yi ma ɗansa, sai Allah ya dawo da bayani akan abin da ya shafi kamar farkon suran, abin da yake cikinta. Shi yasa Abdullahi dan Abbas yake cewa wa asbagha alaikum ni'matu zahiran wa batina, yana daga cikin abubuwan da yake zahiran. Ya tambayi manzon Allah buka su tabbata a gare shi game da abin da ya shafi wannan aya. Muhammad ibn Sa'ib al-Kalbi, Muhammad As-Sa'ib al-Kalbi ya kawo wannan aya, ce annaha nazalat fi Nadr bin al-Haris aki bani Abduddar, ya ce ta sauka ne akan su. Muqatil ibn Sulaiman yake cewa alam tara anna Allah sakkara lakum ma fi samawati, ya'ni ash-shamsu wal qamar, na abin da ya shafi wata da taurari da abin da ya shafi rana da kuma gajimare da hadiri da yake zuwa da ake saukar da ruwa da iska da ake amfana da shi. Wa ma fil ardi, da abin da ke kasa kuma ya ce manya-manyan duwatsu da manya-manyan ruwa da suke teku da sauran abin da ke da alaka shi wanda ake shayar da dabbobi kuma kuke amfani da shi, ya ce da kuma bishiyoyi da kuke amfanuwa da ni'imarsu da kuma 'ya'yansu da zama a ƙarƙashin inuwansu, da kuma tsirrai da kuke shukawa yake fitowa kuke amfana da shi. Yahya bin Sallam yake cewa ai min shamsin wa qamarin, abin da ya shafi rana da wata.
Wan nujumu, da taurari. Saboda Allah ya ce me? Wa zayyana as-sama'a ad-dunya bi masabiha wa hifza. Allah ya ƙawata sama da abubuwan da yake abun kyawawa, abun gani. Lokacin da dare yayi, in mutum ya daga kansa ya kalli sama, zai ga abubuwan da yake na ado, zai ga saman ta masa kyau, ta masa daɗin kalla da yake da shi da sauransu. Wa ma yanzilu minas sama'i min ma, da abin da Allah yake saukarwa na ruwa, wa ma fiha min aljibalin bar, da manya-manyan gajimare da ke zuwa na ruwa da yake zuwa, abin da yake mai cire bishiyoyi da abin da yake da alaka da shi da sauran shuke-shuke da ake yi. Duka wannan Allah ya mana ni'imomin ne mai dan mu gode masa. Wa asbagha alaikum ni'matan zahirat ni'mahu zahiran wa batina. Allah ni'amahu zahiran wa batina. Allah ya mana baiwan ni'imomi daban-daban, wadda suke na fili da wadda suke na bayyane. Abdullahi dan Abbas ya tambayi manzon Allah, burka su tabbata a gare shi, me ma'anan zahiran wa batina? Yace amma zahiru fa huwa al-islam, na fili anda yake a bayyane shine musulunci. Wa ni'mahu me wa ma siwahu min kalqin wa ma asbagha alaikum min rizqin, da abin da yake da alaka na ɗabi'a na inda aka halicci mutum. In Allah ya so, da ya tashi halitta sai ya sa hancin mutum a saman kanshi, to ta ina zai ja numfashi? Shi yasa Allah yana da ya mai cikin kyakkyawan ni'ima da yawa bayi, sai ya halicce su da kyakkyawan sura, ya halicce su da kyakkyawan inda ake gani da kuma abin da yake da alaka mai kafafuwa da gani da ji da sauransu. Allah ya mana wannan ni'ima. Yana daga cikin ni'imomi da Allah ya mana, da ya halicce ka kai dan adam ne kuma kana da hankali. Ga dabbobi nan daban-daban, shanu duk yawansu za ga mutum ɗaya yana kora su saboda ba su da ni'ima hankali. Da suna da hankali ba za a musu wannan abubuwan ba, ba zai a yanka yau gobe a yanka kuma su yarda su tsaya ba. To wannan duka na daga cikin ni'imomi ne da Allah ya mana da abin da yake cikin na wannan rayuwa da muke ciki, wannan zahiri da kuma arziki da Allah yake bawa mutane. Wa amma al-batin fa huwa sitratun min masa'ihi. Abin da yake na ɓoye kuma shine saƙon da mutum yake yau da gobe. Inda Allah ya bar zuciyan kowa a fili ana ganinta kamar yadda ake ganin fiskan mutane, to da rayuwa ba zai yi daɗi ba. A ce in ka kalli mutum kawai za a ga zuciyarsa, ga abin da yake cikin zuciyarsa da komi, to da rayuwa mai ba zai daɗi ba. Saboda wani yana zuwa wajenka ko ya zo wajen ki zai game a to ai ga abin da ke cikin zuciyarsa, ba mutumin kirki ba ne, an riga an gani, shikenan, to magana ya ƙare. To irin wannan di mai Allah ya ɓoye mana ne saboda me? Dan mu gane cewa wannan ma ni'ima ce. Kuma duk zunuban da mutum yake, sabon da yake, Allah ya ɓoye ba a gani. Allah ya ɓoye ba a gani, ba a ganin wayannan ni'iman. Wannan ni'ima ne mafi girma da Allah ya baya, cewa mai ba a ganin sabon da yake yi, ba a ganin wasu munanan abubuwan da yake yi. Shi yasa ya Allah ya yi dare saboda dan ya zama abin da ya shafi wajen hutawa, ya zama hijabi ne tsakaninsa da bayi, ya zama hijabi ne bayi tsakaninsu, su dan amfana da abubuwan da yake na wannan abubuwan. Shi yasa Allah ya faɗa cikin suratul Qasas, inda zai sa mana dare ya zama har abada, waye zai iya kawo mana da wani Ubangiji da zai kawo mana yini? Babu. Inda Allah zai bar dare har abada, akwai wanda zai kawo? Akwai wanda zai bar rana har abada? Waye zai kawo? Allah ya ce mi wa min rahmatihi ja'ala lakum al-laila wan nahara litaskunu fihi wa litabtagu min fadlihi wa la'allakum tashkurun. Allah ya ce daga cikin rahamarsa ya sa mana dare da yini dan mu gode masa kuma mu koma mu gane ni'imar da Allah ya mana. Yana daga cikin mafi ni'imar da Allah ya mana a ɓoye shine me abin da yake wani ɓoye mana saƙonni da ake da sauran abubuwan da yake ciki. Sai manzo Allah ce, Ibn Abbas, inna Allah azza wa jalla yaqulu, Allah yana cewa salasun ja'altunnahunna lil mu'minina, abubuwa guda uku na sa su wa mu'minai ne kadai. As-sala salatul mu'min alaihi min ba'dahu, sallan mumuni da yake yi gare shi ne abin da yake tsakaninta da sauran tsakanin Ubangiji da shi. Wa ja'ala lahu thulusu malihi akhfa anhu min qati'ahi. Sai aka ce to in an zo dukiya a kasa kashi uku, a cikin inda za a ci da zakka in aka dan bayar, to wannan ya me kurakuran da aka samu ciki shikenan, magana ya kare, Allah ya gafarta. Wa satartu alaihi min masawi amalihi, sannan Allah ya ce na rufe masa ni'ime abubuwan da yake ayyukansa da yake yi. Inda mutum yanzu za a buɗe masa ya ga sabon da ya dinga yi a baya shekarun da ya wuce, to da dole ne hankalinsa ya tashi, wani ma ya manta da shi, to amma ranar tashin kiyama da a zo da su. To waje ala lahu sulusi ame, wannan na ga cikin falam afda bi shay'in minhu, Allah ya ce ban tona masa asiri a cikin duka wannan ba.
Ba wanda aka bayyana abun da yake mai ayyukansa, ba a masa munanan abubuwa ya gani a fili ba, duk abun da yi. Walau ab'adtuhu lanabastu ahlihi faman siwahu. Inda za a fitar da zunuban da mutum yake yau da gobe wanda yake a ɓoye, wallahi ya ce manzo Allah yake cewa min da iyalansa sun watse gare shi, da mutane sun watse masa. Shi yasa yana daga cikin mafi ni'imar da Allah ya mai yana ɓoye wa mutane wannan abubuwan ba su gani kuma a fili. Wannan magana shine mafi ni'imar da mutum Allah ya bawa. Ata ibn Abi Rabah yake cewa sa'altu ibn Abbas radiyallahu anhu, na tambaya Abdullah dan Abbas, wa asbagha alaikum ni'amahu zahiran wa batina? Qala, ya ce hadha min kunuzil amal, ya ce wannan shine mafi girman kabaki na ayyuka da ake yi, mafi girman ayyuka da ake yi, min kulqin wa min kalqin wa min batin, abin da yake na fili na me, abin da yake na fili da kuma abin da yake na halitta da sauran abin da yake na ɓoye. Faman satara min auratika, kuma da abin da ya shafi me suturce zunubi in abubuwan da mutum yake yau da gobe, Allah ya rufa masa asiri, ba a ganin wannan abubuwan, ba a ganin su a fili. Duk sabon da mutum yake sai Allah ya ɓoye, ba a gani. Amma da a zo ranar da Allah zai tuhumi bawa akai, kuma za a gani. Walau abattu la halaka la halaka ahluhu fama siwahu, inda za a fitar da su da iyalansa sun watse masa, sun kauce. Wani abin da yake a ɓoye inda za a bayyana shi, to ba zai sake iya shiga cikin jama'a ba, al'umma ba za su sake alaka da shi ba. To amma duk Allah ya rufe, ba a gani, Allah ya san tsakaninsa da bawa. To saboda haka kowa yana da zunubin da ya san shi yake tsakaninsa da Ubangiji, ya koma ya tuba zuwa ga Allah. In ya tuba zuwa ga Allah, Allah zai yafe masa. Kuma Allah bayan ya yafe masa zai masa rahama, zai kuma ɗauki cewa wannan abin da ya masan, wannan tuban da ya yi shine mafi a'ala ya taubatan nasuha, Allah zai gafarta mishi. Abdullahi dan Abbas an rawaito daga gare shi ya ƙara cewa me nemahu zahiran wa batina, ce huwa la ilaha illallah, shine faɗin la ilaha illallah da mutum yayi ya musulunta. Haka an sake rawaitowa daga Abdullahi dan Abbas daga Mujahid ibn Jibr ya ce wannan me wa fassarahu al-islam, ya ce wannan shine musulunci. Ni'imar da Allah ya ma mafi ƙololuwa shine addinin musulunci da kake ciki. Haka aka sake samu daga Abdullahi dan Abbas daga Ikrima ɗalibin su ma bawan sa yake cewa me ai ni'imar sa shine me ni'imar da Allah ya mana na ni'imomin da Allah ya mana daban-daban wanda me ba za mu iya, Allah ya ce da za mu kididdige ni'imar me wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Haka an rawaito daga Abdullahi dan Abbas ya ce ni'imar zahir huwa al-islam, ni'imar batil kullu ma satara alayka min zambik. Yace ni'ima na fili shine na musulunci, ana ganin ta. Ni'ima na ɓoye shine rufe ma zunubanka da ba a gani. Haka aka sake rawaitowa na Abdullahi dan Abbas inda yake cewa me ya ce zahiran shine me shine addini, batinan da me abin da yake da alaka da addini, batinan kuma me abin da ya shafi wanda yake na ɓoye na ibada da ake na yau da gobe a cikin bayi da suke bauta ma Allah subhanahu wataala da yake ciki. Kuma wani ruwaya ana ce mai Mujahid ibn Jibr ya ce ai wannan shine musulunci, abin da yake da alaka shine me musulunci. Haka Mujahid ibn Jibr ne ya ce az-zahira huwa al-islam wan nasru ala al-a'da, ya ce zahirinsa shine musulunci, na ɓoyensa kuma ba shine samun cin nasara game da abin da ya shafi mai abokan gaba da kuma mai mala'iku da Allah ya turo su suka zo suka taimaki manzon Allah a filin yaƙi da aka yi da ake yi da abubuwan da yake da alaka da shi. Wannan shine abin da yake ciki. Mujahid ibn Jibr ya kara cewa me ai qawlu la ilaha illallah shine zahir ni'imar da Allah ya ma mutum alal lisani akan bakinsa, wa batinan fil qalbi, abin da yake ɓoye kuma ba abin da yake cikin zuciyarsa. Haka Mujahid ibn Jibr din aka samu cewa zahiran ya ce fal islamu war rizqu, musulunci da kuma arziki. Wa amma al batin fa man satarata min uyubi wa dhanb, shine me a rufe ma zunubanka da kuma abin da yake me kurakuranka da kake Allah ya rufe masu ba a gani. Haka Dahhak ibn Muzahim shi ma ya ce zahiran wa batinan, ai amma zahiru fal islam, zahirinsa shine musulunci da Qur'ani, batinan kuma me ya ce abin da ake rufe ma zunubanka wanda ba a gani yau da gobe. Haka Dahhak ibn Muzahim ya ce az-zahir ya ce husnul sura, kyakkyawan Allah da ya halicce ka, kyakkyawan nan mafi kyau da Allah ya halicci bayi, babu wanda mai zai ga mai dan adam, ba a taba samun wani wanda zai ce shi ma ya halitta irin wannan dan adam ba, wanda ya kai kyau dan adam babu shi. Kuma Allah ba wai ya gani a wajen wani ba ne ya kwafa daga wajensa, a shi kirkir kayansa da kansa. Wannan mafi girman ni'ima da Allah ya mame a matsayinka na dan adam, Allah ya baka hannu guda biyu, Da ido guda biyu, da kunne guda biyu, da gani. Wani yana gani, idonsa ga sunan nan guda biyu ne amma baya gani da su. Wani kunnen guda biyu ne amma baya ji da su. Wani kuma ga me, ga hannayen amma guda ɗaya ne ko kuma biyu biyu ne amma ba su amfani. Wani kafafuwan ne babu, ko kuma kafan ƙwaya ɗaya ne an yanke ɗaya daga baya. So wannan ma mafi ni'ima ne da bawa Allah ya masa a cikin rayuwarsa, ya gane don ya gode wa Allah. Don haka bin Muzahim ya ce me shine kyakkyawan abin da yake da alaka da shi me da kyakkyawan gaɓoɓi da Allah ya wa bayi. Muhammad ibn Ka'ab al-Qurazi ya ce az-zahiru, ya ce huwa Muhammadun alaihi salatu wasallam, al-batilu al-ma'ruf. Zahirin sa ya ce me shine sanin manzon Allah da kai. Al-batin kuma shine me abin da yake da alaka me shine sanin abin da yake da alaka na addini da sauransu. Wannan as-Sa'alabi ya kawo a cikin littafinsa. Haka kuma Rabi'a ibn Anas ya ce az-zahiru, ya ce bil jawarihi wal batin bil qalbi. A zahiri a ga cewa kai musulmi ne, kana sallah, kana azumi, kana ibadan da ya dace. A batinan kuma ba a tabbatar da zuciyarka ita ma kuma ta kudurta la ilaha illallah. Lokacin da mutum ya ce la ilaha illallah amma babu a zuciyarsa, sai ya ce ma ai yana sabo, ya ce ma ya takawa hahuna, ƙarya ne. Wannan aikin da kake a fili shi ke gwada cewa abin da ke cikin zuciyarka ba daidai ba ne. Inda zuciyanka abin da ke ciki daidai ne, to da za a gani a fili. Amma tun da zuciyan akwai matsala a cikinta, to saboda me shi yake ganin ayyukan da suke waje me munana. Amma muddin zuciyar tana da kyau, to za ga ayyukan da ke tare da ita mai kyawawa ne a fili da sauransu. Wannan haka Ata'il al-Khurasani ya ce az-zahiru, ya ce takfifu shara'i wa batina ash-shafa'a. Yace al-zahir shine ne a me shari'a ya zama mai an yi ta da sauƙi. Musulunci aka ce sallah in ba za ka iya tsaye ba, ka yi a zanne. In ba za ka iya a zanne ba ma, ka yi a kwance. Duk inda yake da alaka na ibada a ce ka yi su inda kake ganin za ka iya. Babu ruwa, babu inda za a samu ruwa kusa, ya kace to ka yi taimama ka yi sallah. Saboda me? Wannan ma ni'ima ne da Allah ya yi wa bawa, wanda ba a samu wannan ni'iman in ba Allah ne ya yi ba, ba a iya samun wannan abin da yake ciki. Wannan ya ce me ta sassauta shari'a. Al'umman da suka wuce kamun mu suna daga cikin abubuwan da suka yi, in sun yi zunubi Allah zai ce su yaƙi tsakaninsu. Banu Isra'ila in suka yi zunubi za a ce to su yi faɗa tsakanin su yi yaƙi, wanda aka kashe su ne tubansu ya karɓa, Allah ya karɓa. To wannan mu sai Allah ya kawo mana ne, Allah ya ce mu tuba mu koma zuwa ga Allah. Shi yasa manzo Allah aka ce masa me a buɗe masa kofofin arziki da sauransu, ko a buɗe masa kofofin rahama da tuba? Yace a buɗe masa kofofin tuba da rahama. Aka buɗe mana kofofin tuba da rahama. Duk zunubin da kai in ka tuba Allah zai yafe ma. Muddin ka tuba kamun ka bar duniya, to Allah zai yafe ma. Amma in baka tuba ba kamun ka bar duniya, to wannan kuma shi in dai shirka ne, to Allah ba zai yafe ma ba. Amma mutum na hada Allah da wani sai ya tuba kamun ya bar duniya, ya bari kwata-kwata, to Allah zai yafe masa. Amma ya mutu yana hada Allah da wani, to Allah zai sa shi a wutar jahannam har abada ne. Amma dan yana sabo wasu sabo, daga baya Allah zai cire shi a wutar ya sa shi gidan aljanna. Muqatil ibn Sulaiman ya ce wa awsau alaikum ni'mahu zahiran, ay ya'ni taswirul kalki wal rizqi, kyakkyawan halitta da Allah ya wa bayi da kuma da arziki da kuma musulunci. Yace batinan kuma ce man satara min zambi, abin da aka suturce na zunubi da abin da yake da alaka, falan ya alam bihi adam, ba wanda ya sani. Ka je ka yi sabo, ba wanda ya sani in ba kai ba. Sai Allah ya ce to an rufe, walan yu'aqabu fihi, Allah bai ma azaba sanadiyar wannan. Fa hadha kulluhum min an-ni'ma, wannan duka ni'imomi ne da Allah ya mana. Muqatil ibn Hayyan yake cewa az-zahir shine mai al-islam, wal batin ya ce Allah ya rufa ma sabon da kake yi na yau da gobe, ya zama me ba a ganin abin da yake ciki. Ya ibn Sallam ya ce al-batin amarakum wa zahirakum, shine abin da yake na fili da ake umartar mu da kuma abin da yake na ɓoye. Wannan duka na gwada mana cewa ni'imar da Allah ya mana suna da yawa, ba za su kididdigu ba. Saboda me? Saboda mafi ni'imar da Allah ya ma shine musulunci. Malam yake cewa bayan Allah ya bayani game da abin da ya shafi wancan wasiyatul kuma ya ce alam tara ayyuhan nas, shi kai mutane ba gani ba, annallaha zalla ma fi samawati wa min ash-shamsi wal qamar wan nujum allati tazayyanu as-sama, wanda Allah ya baka abin da ya shafi zai kyakkyawan abin da Allah ya ba mu na ado da yi sama da taurari da wata da sauransu, Da abubuwan da Allah ya mana da sauran abin da ya shafi sauƙin ruwa da sauransu, ni'iman da yake ciki guda biyu wanda Allah ya mana, mafi girman ni'imomi da Allah ya mana guda biyu, al'umma sun kasance kan kasu kashi guda biyu a cikin ni'iman nan. Na farko, akwai wanda suke ni'imar da suna godewa Allah a ciki, akwai kuma wanda suke kafircewa Allah, suna jayayya da me? Da inkarin falalan da Allah ya mabayi. Ban ni'ima ma yaftahu bihi al-insan wa ma yatalazzadu bihi min kulli ma ahallahu Allah ta'ala huwa naw'un. Yana daga cikin mafi ni'imar da Allah ya mabayi shine me? Abinda Allah ya yi mana na abin da ya shafi halatta mana cin abubuwa da yawa. Abubuwan dabbobin da Allah ya halatta a gida sun fi yawa sama da dabbobin da Allah ya haramta. Amma saboda ɗan adam yana da ƙalubale da neman fitina, sai kaga cewa abin da aka mana ni'imar, sai ga cewa shi wa'annan sun masa kaɗan, gare je dinga cin abin da yake na haramu. Dabbobin da aka halatta sun fi yawa sama da wanda me aka haramta. To amma za ga wani shi ya fi gane je ci dabbobin da suke haramu. Wani zai je ci naman kare, a wani zai je ci naman alade. Wannan duk me ba su da alaka da musulunci. Manzon Allah da Allah ya haramta a ci, da kuma manzon Allah ya haramta a ci shi ma, wannan na daga cikin mafi girman binciken da aka yi saka gano cewa suna da cututtukan da in mai cin su yana ci, fitinan da yake fadawa ciki. Naman alade in aka gwada shi a cikin abin da ake daikawa na medical, sai ga cewa akwai tsutsotsi a cikinsa. Naman kare haka, da manzo Allah ya ce in an kare ya lallagi a wanke sau bakwai. Wannan na daga cikin mafi ni'ima da Allah ya mai wani mai wajen kiyaye lafiyar mu da abubuwan da yake ciki. To wannan ni'ima na zahiri da mutum ake mai kyakkyawan halitta da almai da ji da gani, wani zai ji kuma zai gani, zai fahimta, zai amfani da wannan ganin da yake da ni'imar da yake da shi. Wani na da ni'imar hankali, wani kuma bai da wannan ni'ima. Mafi kololuwa shine wannan ni'imar da Allah ya bayi a ciki, kuma da ni'imar da Allah ya mana na imani da kyautatawa da kuma kyakkyawan ɗabi'a da muke da shi. Laqad atamma Allahu alayka ayyuhan nas, lalle Allah ya cika maka kai dan adam game da ni'imomi, ni'matar zahiran alal ibtida'i wal jawari, akan jikinka da gabobinka, kuma da abin da Allah ya jeranta ma abin da yake ciki. Wa minan ni'mal batila al uqul wal qalbi, ni'imar da yake na ɓoye kuma fa ni'imar hankali da kuma zuciya. Wa ma addakarahu Allah ta'ala li khalqihi mimman la ya'lamuna minhu wa minhu sitr zambi, da kuma abin da Allah ya ɓoye ma zukata wanda Allah mai ba su iya gani ba, da kuma rufe zunubai da Allah ya mana mai, da kuma kawar da kurakurai da muke na yau da gobe. Saboda da Allah ya ce amanar rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusuli la nufarriqu baina ahadin min rusuli qalu samina wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Wayannan rabbana rabbana da addika Allah me ya riga me ya ce ya amsa. Manzo Allah ya ce Allah ya riga ya amsa wannan addu'a, duk wannan addu'o'in Allah ya amsa su. Kuma mafi girman ni'ima shine in kai abu da kai kuskure, Allah mai ba zai kama ka da shi ba. Shi yasa hadisin Abu Huraira ya tabbata cikin Muslim, manzo Allah burka su tabbata a gare shi yake cewa inna Allah rafa'a al-um rafa'a al sahabbai suka zo suka ce masa, manzon Allah, muna ji a cikin zuciyarmu wasu munanan abubuwa wanda in muka faɗe su sukan iya jawo mun fita musulunci. Sai manzo Allah ya ce alhamdulillahi alladhi radda kaidahu alal waswas. Ni'imar Allah ya tabbata, godiya wa Allah ya tabbata da Allah mai da kaidin shedan game da waswasi kadai. Wani da ya zo ya ce manzo Allah, mun jin wasu munanan abubuwa, ce zaka sarihul iman, wannan shine imani a fili. Dole ne shedan zai zo ya raya ma wasu abubuwa daban-daban, to wannan abin kar ka faɗe shi. Shi yasa Allah ya ɗaga mana muddin munanan abubuwa mai malan ta takallam aw ta'mal bihi. Hadisin Abu Hurairah, muddin dai baka yi magana ba kuma baka yi aiki da shi ba, to Allah ya kauce ya yafi ma wannan abubuwan. Amma mutanen da suka wuce kamun mu, hatta zuciyanka abin da kai ka tuna a zuciyanka Allah zai kama ka da shi. Saboda haka banu Isra'ila in mutum yayi sabo, in ya je gama abin da zai, in ya dawo ƙofar gidansa sai ga an rubuta a rubuce a ƙofar gidansa ga zunubin da yayi kuma ga sabon da ga tubansa nan yayi, ya gyara tubansa. Haka za a rubuta. In kuma bai tuba ba, sai a sa a goshinsa yana yawo da shi, ba wanda bai isa ya cire ba. Haka Allah zai masa. Wannan na daga cikin mafi girman ni'imar da Allah ya mana mai cewa mu tuba mu koma zuwa ga Allah. Mu duk zunubin da muka yi mu koma mu tuba zuwa ga Allah. Wannan ma Allah ya ɓoye mana, ba a gani a fili.
Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, in kun kididdige ni'imomin Allah a gaban dan adam ba za su yi kirgu ba. Wa azamu ni'matin alal insani hiya ni'matul islam, mafi girma shine ni'imar musulunci da imani, da irsalin rusul, da aiko annabawa, wa anzala kutub, da kuma saukar da littattafai, wal yawmil akhirah li isbatil muti'ina wa aqibatil musii'ina, da kuma ranar tashin kiyama wanda Allah zai yi sakamako ma wanda suke da'a masa, suka masa da'a, da yi sakamako ma wanda suka saba mishi. Shi yasa duk wannan ni'imar da muke ciki a duniya, in mutum bai bi Allah da shi ba, wallahi yayi asara. Saboda ita wannan rayuwa na duniya rayuwa ce da take karewa. To me yasa ba za a mai da hankali a dogara ga wadda take ba ta karewa ba? Shine me abin da ya shafi lahira. Wani za ga shekarunsa ba yawa, amma ya aiki da yawa don ya tsira a nan duniya da lahirarsa. Wani kuma aikin shekarun suna da yawa, amma babu aikin kirki. Ka ɗauki da yawa manyan wasu magabata, yanzu Imamun Nawawi bai fi shekara 40 da wani abu ba, amma yana da littattafai da yawa. Akwai malaman da yawa wanda ba su yi shekaru ba, amma sun yi amfani da lokacinsu, ni'imarsu da yawa sun amfana da ita. Yasa mutum yana da ni'imar lafiya, wallahi babu ni'imar da ya fi wannan. To ya amfani da wannan ni'imar kar ta wuce masa ranar da babu ita. Zai iya zuwa yana irga cewa gashi yau lafiya ne ma bai da shi, bai iya yin komai wa kansa. Ko kuma a shekaru sun tafi, ga shekarun sun tafi, akwai abubuwan da ba za a iya yi ba. To duk wannan na ga cikin ni'imomin da Allah ya wa bayi, su dinga yin da'a wa Allah. Abdullahi dan Abbas, wadda mun ji maganganun da ya akan abin da ya shafi wannan ni'ima. Dahhak ibn Muzahim yake cewa al-ma'ruf wa zahir husnul sura wa imtidad liqa, da abin da muka faɗa akan mun da ya faɗa. Wa min hadhihi ni'ima wa ghayriha fa an-nasu lan yu'minu. Duk wannan ni'imar da Allah ya mana ne, amma da yawan mutane wasu ba su yi imani ba. Fa minhum man shakara Allah ta'ala wa qama bi wajibin ni'ima alayhi. Wasu sun gode wa Allah, sun koma sun ci gaba da sauke mai wannan wajabci na ni'imar da Allah ya musu, sun yi da'a wa Allah, sun bi Allah game da wannan ni'imar da ya musu. Wa minhum man kabara wa ada wa jahada, wani kuma ya yi girman kai, ya koma zuwa ga sabon Allah, ya kime wa baddala ni'matallahi kufran, ya canja ni'iman Allah da kafirci. Shi yasa Allah ya ce alam tara anna Allah alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufran wa ahallu qaumahum daral bawar jahannama yaslawnaha fa bisal qarar. Shin baka ga wanda suka canja ni'imar Allah suka mai da ita zuwa ga kafirci ba, suka kafirce ma Allah ni'imar da Allah ya musu? Ni'ima ne Allah ya mana hankali da komai, amma sai ka je kana bauta ma wanda ba Allah ba. Ta yi gunkin nan kai ka siyo shi, kake zo kana bauta masa, wannan mummunan abu ne. Fajadalu fillahi bighairi ilmin wala musnadatan min hujjatin sahih. Suka ci gaba da sabo, suka ci gaba da me saba wa Allah, suka yi jayayya game da abin da ya shafi me wanda babu hujja wanda yake mabayyani, wala kitabun ma'surun sahih, kuma babu wani littafi wanda yake aka rawaito ingantacce mai kyau daga gare su. Fa huwa jadilun fi tauhidillahi ta'ala, kuma suna jayayya game da abin da ya shafi bautawa Allah, wa mai fi akhlaqil ibadat, abin da ya shafi fi ikhlasil ibada, wajen bautawa Allah shi kadai, bi ghairi burhanin, wal mai babu abin da yake mabayyani na ilimi, wala hudan, babu shiriya, aw ai bi ghairi dalilin wala bayanin, babu dalili babu bayani, wala kitabun yubayyinu haqiqati du'aihim, kuma babu wani littafin da suke da shi wanda yake mai zai bayyana musu haƙiƙanin wannan abin da suke na da'awa. Yanzu Kiristoci da suke cewa Allah uku ne, shin suna da wani littafi da aka saukar daga sama ne ke cewa Allah uku ne? Ko suna da wani bayani da yake tabbatar da cewa Allah uku ne na hankali? A hankali baya tabbatar cewa Allah uku ne, a ilmance ma baya tabbatar da cewa Allah uku ne. Suna bi ne saboda me? Suna jayayya ne kawai saboda son zuciya da kuma me mummunan abu. Shi yasa akwai abubuwan da zaka ga cewa ni'imomi ne da Allah ya wa bayi, amma sun koma sun canja shi zuwa ga kafirci. Shi yasa akwai abin da na gani kwanan nan, duk da ɗan dirama ne, amma kuma wallahi abin da ya yi shine mafi a'ala, tunda dama ana bibiyan su, ana bibiyan su da yawa a social media, kuma suna da followers da yawa. Ya fito yana kalubalantan abin da cewa shi dama ya je ya karanta tarihin Kiristanci yadda ya ɓalalace da sauransu. Ya zo yana magana akan abin da ya shafi Kiristancin da rarrabuwansu da kuma ƙarerayin da suke da shi da sauransu.
Yana magana su zo su tabbatar da cewa a karanci a cikin littafin su cewa Allah uku ne. Su zo su karanta in sun isa. Kuma ya yarda cewa su zo su kai karansa kotu ma in ya musu sharri ko ƙarya. Wannan shi muke buƙata a ce sun yi misali. Su bar wannan ƙaryan, saboda drama tun daga farkon ta har ƙarshen ta ƙarya ne. Su bar wannan in suna da ɗan alaƙa da abin da ya shafi na sani na addini ko kaɗan, su yi amfani da wannan daman sanin su da aka yi su isar da saƙon Allah, su isar da saƙon Allah, saboda Allah zai tuhume su ranar tashin kiyama in ba su isar da saƙon da sun sani ba. Allah uku ne ba zai taɓa yiwa ba. Wannan ma babu littafi da zaka samu cewa ya tabbatar da cewa Allah uku ne. Sannan wanda suke cewa kuma komi Allah ne, su ma babu wannan, babu wani littafi. Sai wani abin da zai baka mamaki, sai a ce wanda yake cewa Allah uku ne, Allah ya kafirta shi a Qur'ani, amma wai ga wanda yake cewa komi Allah ne, wai ya ce wai yana da manufa. To me manufansa da yake cewa komi Allah ne? Tsakani da Allah ya ce shi komi Allah ne, amma wai yana da manufa. Wancan da ya ce Allah uku ne, shi kuma Allah ya kafirta shi. To ai gara wanda ya ce ma Allah uku ne ma sama da me ya ƙididdige, sama da wanda ya ce komi Allah ne. Shi yasa Ibn al-Arabi ya ce wa mal kalbu wal kinziru illa ilahuna wa ma Allahu illa fil kanimi karrakibu fil kanisati raki'a. Yace da kare da alade, ya ce duka alloli ne. Yace Allah ma ba komi ba ne kamar me, kamar wani fasto fada ne a cikin coci. Har yake cewa wata ran zaka ganni a coci ana rawan ƙwaya da ni, ana hallelujah da ni, wata ran kuma za ka ganni a ɗakin Ka'aba ina sujjada, ina dawafi. Kai a ilimin ka na fili ni mai sabon Allah ne, amma ni a cikin ilimi na mai na zahiri ni mai da'a wa Allah ne, saboda Allah ne so ya ganni a coci, Allah ne so ya ganni a ɗakin Ka'aba. To wannan Ibn al-Arabi mafi bala'i cikin sufaye wanda ya dinga faɗan munanan maganganu, yana daga cikin zindiƙai cikin wanda suke mai wanda suke sufaye, wanda ya zo dab kamun Ibn Taymiyya a haifi, an haifi Ibn Taymiyya bai daɗe da ya bar duniya ba. Saboda haka Ibn Taymiyya ya yi masa kace-kace a cikin littattafai, ya masa raddi da yawa. Shi yasa sufaye ba su son Ibn Taymiyya. Duk wanda yake sufi ne, ba kowa ke son Ibn Taymiyya ba, ba su son Ibn Taymiyya, sun tsane shi saboda ya fito ya musu kace-kace, ya san su farin sani, kuma sani na gaske. Akwai abubuwan da su ba su sani ba ma shi ya sani a sufancin. Saboda haka duk sufayen da suke Najeriya, kai daga shekara 728 da Ibn Taymiyyah ya bar duniya, ya bar duniya hijira na shekara 728. Ba wai yau ya bar duniya ba Ibn Taymiyyah da ake maganarsa. An haife shi hijira shekara 661, akalla ya fi shekara 100, kusan 700 da barinsa duniya yanzu da wani abu. To akalla Ibn Taymiyyah tun da ya bar duniya zuwa yau ba samu wani malamin da ya rubuce rubuce kamar sa ba, sai bayan shi Imamu Suyuti da ya yi rubuce rubuce. To wannan daga cikin ne mafi girman a ce mutum yana jayayya kuma bai da littafi wanda yake mabayyani, bai da bayani da yake iya tabbatar da cewa wannan abin da ya faɗa. Kila nazalat hadhihi al-aya fi an-Nadr bin Haris wa Abu Ubay bin Khalaf. Aka ce ai wannan aya ta sauka game da Nadr ibn al-Haris da Ubay bin Khalaf da Umayyah bin Khalaf. Kanu yujadiluna Nabi sallallahu alaihi wasallam fillahi ta'ala fi sifati bi ghairi ilmi. Sun kasa jayayya da manzon Allah mai a cikin abin da ya shafi sufofin Allah da ni'imomin da Allah ya bayi, kuma mai ba tare da ilimi ba. Imam al-Qurtubi ya ce nazala fi Yahudi. Imam al-Qurtubi ya ce ta sauka ne akan Yahudawa, su wanda suka zo suka samu manzon Allah, fa qala ya Muhammad, suka ce ya Muhammad, saboda ba su ya Rasulullah ba, saboda izgili. Shi yasa Yahudu babu fitinan da yake cikin al'umma sama da Yahudawa, saboda Yahudawa su mutum ɗaya biyu za su iya halaka al'umma sama da inda kake tunani. Saboda Yahudu zai iya shekara 100 yana abu dan al'umma bayan shekara 200 su zo su faru da mai barna da mummunan abu. Shi Yahudu a wajensa Allah ya yi halicci kowa ne don ya masa hidima, shi ne mai mafi ɗaukaka. Saboda haka kowa ma ya zo ne Allah ya halicce shi ne don ya masa hidima. Saboda haka suke ganin cewa su dole ne su mallaki duniya, su suke juya duniya inda suka ga dama. Saboda haka za su ce muku kuɗin su dole da kuɗin su za ku dinga ciniki tsakanin ƙasa da ƙasa. Tsakanin misali Nijar da Najeriya, ai sefa ne Nijar suke amfani da shi, Mu muna amfani da naira. To ba za a ce mu yi amfani da sefa da naira, ya ce to dala da ku saya. A da ka je Saudiya, ya ce ma dala ne za ta shiga tsakaninka da ita da abin da ya shafi riyal. Maimakon a ce naira ka kawai ka sayi riyal da ita ka biya buƙata, ya ce dole ne kawai me sai dai ka sayi dala a canja ma zuwa riyal. A kakaba mutane irin wannan abubuwa. To duk wannan na ga cikin me suna ganin dole ne su yaƙi al'umma. In ba su yaƙi al'umma da shi ba, ba za su iya cin nasara ba. Sannan ba su da wani abin da suke kerawa majority saboda makamai. In ba ku yaƙi ba ku faɗa, ba za ku sayi makamai ba. Saboda haka za su haddasa yaƙuƙuwa daban-daban a ƙasashe daban-daban. Don me? Don a sayi makamai a ci gaba da faɗa da ake ciki da sauransu. Shi yasa Allah ya ce me? Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Ba za su gushe ba suna yaƙan ku har sai me? Sai sun kafirtar da ku kun bar addinin ku. Shi yasa Yahudu mummunan abu ne. Su suka ce su ƴaƴan Allah ne, nahnu abna'ullahi wa ahibba'u, mu ne ƴaƴan Allah wanda ma Allah yake son mu mafi kwalolwar soya. Sai Allah ce faliman yu'azzibukum bi dhunubikum, saboda me yasa ake azabtar da ku da zanubanku? Bal antum basharun mimman khalaqa, kuma me kamar dan adam ne. Yahudu fa su ne suka sha, Annabi Musa ya sha wahala akan su. Aka ce su shiga Baitul Maqdis, suka ce inna lan nadkhulaha abadan ma damu fiha fazhaba anta wa rabbika faqatila innaha huna qa'idun. Wai ka je kai da Ubangijinka ku je ku yi yaki, Annabi Musa, mu muna nan muna jira, ba za mu shiga ba. To wannan yana ga cikin mummunan abu abin da Yahudawa suka yi. Annabi Musa ya sha wahala da su, cikin annabawa wanda ya sha wahala kamar Annabi Musa, saboda ana gama yau sai gobe fille bullo, in an gama yau na gobe, in an gama na yau na gobe zai bullo, haka suke yi. To wannan suka zo suka ce manzon Allah, ya Muhammad, akbirni an rabbika, wai ka ba mu labari game da Ubangijinka, min ayyi shay'in huwa, shi daga me yake, wai Ubangiji daga me yake? Faja'at sa'iqa fa akastuhum, sai wani tsawa ta zo kawai ne sai ta ɗebe su kawai, sai ta kashe su dukansu. Ai akalan wa hum yujadiluna fillahi, Allah me ya halaka su face me lokacin kuma suna jayayya da Ubangiji a wannan lokacin da suke me Allah ya kashe su abubuwan da yake ciki. Qala ta'ala, Allah yake cewa me wa yusiru sawa'iqa fa yusibu bihi man yasha'u wa hum yujadiluna fillahi wa huwa shadidul mihal. Su suna da yawan saɓani da sauransu. Wannan na daga cikin mafi girman ni'imar da Allah subhanahu ta'ala ya yi ma bayi wadda suke me suke da buƙatuwa su gode ma Allah game da wannan ni'ima, su koma zuwa ga Allah dan me su gane ni'imar da Allah ya musu mafi girma ne wadda za su gode wa Allah dan su me dan su tabbatar da cewa me sun bauta wa Allah subhanahu ta'ala. Yana daga cikin abubuwan da Qatada ibn Di'ama as-Sadusi ya faɗa ce laysa ma'ahu min Allah burhanun wala kitabin wa hum yujadiluna fillahi bighairi me suna jayayya da Allah me ai ba su da wani me burhan, ba su da wani me ilimi mabayyani daga wajen Ubangiji. Muqatil ibn Sulaiman ya ce me Nadr ibn al-Haris yani yuqasimuhum fillahi bighairi ilmin, yana me yana saɓani da su, yana jayayya da su me ba tare da yana da wani ilimi abin da yake ciki ba, wala kitabun mada lahu fihi hujja, kuma ba wani littafin da ya wuce a baya barantana ya ce zai zama sa hujja abin da zai yi. Bi annal mala'ikatu banatullahi, cewa a ai mala'iku ƴaƴan Allah mata ne. Suka ce ai me wa ja'alul mala'ikata alladhina hum ibadur rahmani inasa ashahidu khalqahum satuktabu shahadatuhum wa yas'alun. Wai suka ce ai mala'iku ƴaƴan Allah mata ne. Su ba suna kore ma kansu ƴaƴa mata, amma kuma me suna ce ma Allah yana da ƴaƴa mata. Wannan mummunan abu ne. Ya Ibn Sallam yake cewa me fa ya'buduna al-awsan duna bi ghairi ilmi, suna bauta ma gumaka ba tare da suna da ilimi cewa wannan gumakan yayi suke ba da sauransu. Min Allah wala hudan, ai atahu min Allah, ba tare da Allah ne ya ce su bauta ma gumakan nan ba, ai abin da ya wuce na baya da suke yi. Wannan na ga cikin munanan abubuwan da suka yi wanda ya saba ma Allah subhanahu ta'ala, wanda mummunan hanya ce wadda bai bata da abin da yake da alaka da musulunci da kuma abin da yake da alaka na me abin da Allah subhanahu ta'ala ya ce ayi da sauransu. Na wa idza qila lahum wa idh qila lahum wa idza qila lahum
وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان الشيطان يدعوهم إلى عذاب السعير.
Na'am. Allah subhanahu ta'ala ya ƙara cewa in wa idza qila lahum ittabi'u ma anzala Allah qalu bal nattabi'u ma wajadna alayhi aba'ana aw law kana ash-shaytanu yad'uhum ila azabis sa'ir. Inda zaka kira su ka ce musu ku zo ku bi abin da Allah subhanahu ta'ala ya saukar wa manzon Allah na bayani na Qur'ani da abin da yake ciki da sauransu, sai su ce a bal nattabi'u ma wajadna alaihi aba'ana, mu za mu bi abin da iyayenmu suke kai ne, mu akan abin da iyayenmu suke kai ba za mu canja ba. A walau kana shaitan, shin koda shaitan yana kiran su zuwa ga azaba na wutar jahannama, su ba ruwansu. Wannan na daga cikin abubuwan da har abada wannan abun baya kaucewa. Wani zai ce ma mu muna nan akan addinin iyayenmu da kakanninmu. Ko da misali su suna kan abin iyayensu da kakanninsu, akwai abubuwan da sun saba ma iyayen da kakannu. Kayan da ake sawa da ba irin na yanzu ba ne, me yasa suka saba ma iyayensu a nan? Abincin da ake ci da bambanci da yanzu, me yasa suka saba ma iyayensu a nan? Amma akan addini ne sai su ce mu muna kan na iyayenmu da kakanninmu. Ba wanda zai ce mu muna kan addinin iyayenmu da kakanninmu sai dai in mahaifinsa ne annabawa ne, me kamar Annabi Yusuf ya ce wattaba millata abaiya Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaq ma kana lana an nushrika billahi min shay zalika ad-dinul Qayyim. Shi abin da ya faɗa kenan, saboda iyayensa da kakanninsa duka me annabawa ne. Shi yasa ko manzon Allah ku lura da abin da Allah yake ce musu me ma kana Ibrahimu yahudiyan, me Allah da yake ce me da Allah subhanahu ta'ala yake magana ma Annabi Ibrahim, aka magana ma manzon Allah duka su tabbata a gare shi, ya ce me ka bi abin da yake annabi Ibrahima, abin da Allah me manzon Allah kuma cikin addu'ar sai yake ce me ala millata abina, millata abina Ibrahim, millata abikum Ibrahim, hanyar annabi mai ma'aifinku mai Annabi Ibrahim. Kaga manzon Allah akan ce masa me, saboda manzon Allah nasabarsa tana karewa zuwa ga Annabi Ibrahim. Wannan na gwada cewa mafi girman abu ne a ce mutum ya bauta wa Allah, ba wai ya ce yana bin abin da iyayensa suke ba, inda iyayen ba annabawa ba ne. Muqatil bin Sulaiman ya ce wa idza qila lahum ay ya'ni lin nadar, in an ce ma Nadar ibn Ami ya ce ibn Haris ya ce masa ai ittabi'u ma anzala Allah, ya ce min al-iman bil Qur'an, kai imani da Qur'ani, ya ce qalu bal nattabi'u ma wajadna alayhi aba, mu muna nan a cikin abin da addinin iyayen mu suke, ai yani wa in kana shaytan yad'uhum ila azab as-sa'id, ko da shaytan na kiransu ila zuwa ga azaba mai radadi, ya ce ya yattabi'unahu, eh da su bi shi hakan ma. Yahya bin Sallam yake cewa ai qad fa'alu wadda'u iyyahu ila azab as-sa'id, sun riga sun aikata kuma shaytan din ya kira su zuwa ga azaba mai radadi. Da'u iyyahu ila ibadati al-awsan bil waswas, ya kira su zuwa ga me bauta ma gumaka tare da waswas. Wannan waswasin ya jefa su cikin bala'i da masifa. Wa idza qila li ha'ula'i al-mujadiluna, an ce ma wanda suke masu jayayyan nan fi tauhidillahi, game da abin da ya bauta wa Allah, wa ifradihi bil ibada, da bauta masa shi kadai, kanu ala basiratin min amrikum, suna sane da abin da yake ciki, suna da ilimi. Wattabi'u ma anzala rabbukum ala rasuli min ahkam wa shari'a, ku bi abin da Allah ya saukar ba ma manzansa da shari'a da hukunce hukunce. Suke cewa a ce ma wajadna alaihi aba'ana, mu iyayen mu kai suke, mu iyayen mu suna kan shirka ne da bauta mun wanda ba shi ba, mu akai muke, wa abadatul awsan, suna kan bauta ma gumaka, wattahakumu li ghairi, kuma da hukunci mai da wanda ba Allah ya saukar ba, wasairul adati wat taqlidat, da kuma sauran al'ada da wani mai abin da suke kudurtawa a ransu. Falaysa fi lahum hujjatan illa ittiba'il aba, ba su da wani hujja su ce mu dai muna bin iyayenmu ne, wala wajadna fi ma kanu alaihi min ad-dalala, su muna nan akan abin da iyayenmu suke kai na bata da sauransu, haka za su faɗa. Wani sai a ce masu a in an ce ma wannan ɗariƙan da ake da sauransu ai bata ne da sauransu, kana nufin iyayenmu sun mutu akan kafirci ne? A ce a'a, su sun bar duniya akan cewa wannan hanya ne mai kyau, ba su san ilimi ba. Amma kai yanzu ka san ilimi abin da yake da alaka cewa wannan bata ne, to abin da ya kamata ka bari, duk abin da yake bata ne sai ka bar shi. Amma wanda ya mutu akan jahilcin da bai san abun ba, rashin ilimi, ba a bayyanar masa abin da yake fili ba, aka yaudare shi, to wannan da ɗan sauƙi sama da wanda yake shi ya sani ga ilimin ga fili kuma ya bi abin da yake ciki. Wa huna ya'ti al-istifham ta'ajjubun, wannan shine me wani tambayan da yake na mamaki, min fada'atil halihi, wadan halin da yake ciki, wa su'u jahalihim, Da kuma mummunan jahilcin da suke ciki. Ay yaf'aluna zalika walau kana shaytanu yazayyana lahum sawa'u su'a amali min kufrin billahi ta'ala. Kuma suna yin wannan ne ko da shaytan ya zayyana musu cewa kafirci ne, mummunan abu ne suke, suna sabawa Allah a ciki. A su suna nan suna bi, suna ci gaba da abin da ya shafi bauta mu wanda ba Allah ba, da riƙe iyayensu abin da suke ciki. Wa yukaduna bi aidihim ila azabin nari, suna ɗaukan hannayensu suna kai su zuwa ga azaban wutar jahannama almustamirra, wadda take maimaituwa kullun da kullum. Fahum kanu ala dalalati, sun kasance cikin bata, ala dala wa antum kalqum lahu fima kana alaihim kalafun lahu alaihim. Ku za ku zo ku bi bayan su, ku ci gaba da abin da yake mana wannan batan, ku ci gaba da bi, ko da shedan yana da kiran ku zuwa gare shi. Aw law kana aba'uhum la yaqiluna shay'an wa la yahtadun. Allah ya ce ko da iyayensu ba su san shiriya ba, ba su da hankali, ba su san abin da yake na shiriya ba. Wal ayatu lan tatahaddas fa hasbu amman kanu ma'asirina linanzil alwahyi min al-kuffar. Kaga me ayan ta yi magana game da suke ba da suka wuce ba, tana magana wanda suke Allah ya saukar da wahayi da sauransu, amma sun kibi, sun bi son zuciya, sun bi abin da yake ya saba wa Allah, sun bi abin da bai dace ba. Sai ka samu wani karara ya san wannan abin mummunan abu ne, amma wallahi ba zai bari ba. Sai ce mu ka bar mu, in Allah ya shirye mu za mu bari, in Allah ya shirye mu za mu bari. Abin da zai faɗa kenan. To shin dan yanzu amma bayani abin da yake na shirya, ai ya kamata ka bari ne. Shi yasa mafi girman kai a ce mutum a masa wa'azi sai ce mu ka bar mu sai Allah ya shirye mu. Wannan daga cikin bushewan zuciya da lalacewa na al'umma. To al'umma lallai su gane shiriya mafi girma mutum ya bi addinin musulunci. Mafi ɗaukakan addini da zaka yi shine ka bi abin da yake Allah ya turo annabinsa da shi, ka bi abin da Allah ya saukar, ka bi abin da Allah subhanahu ta'ala ya ce a yi, ka bi abubuwan da yake da alaƙa na musulunci da sauransu. Amma in kai girman kai ka bauta ma wani wanda ba Allah ba, ka ce ai iyayenka akai suke kai, kai ba za ka canja ba, kana nan akai wannan batan da suke kai da sauransu, wannan mummunan abu ne. Akwai wa'inda da yawa suna nan ba su san me musulunci ba, amma yanzu an kai musu musulunci sun musulunta. To wannan ba za su ce me ba su ba abin da yake na iyayensu na bata ba, sun tuba. Amma wani na cikin gari amma na kan bata, in an masa bayani ya ce a rabu da su, wannan sabon addini suka zo da shi, wannan sabon addini ne, suna nufin iyayenmu sun mutu akan bata kenan. A iyayenka ba su mutu akan bata ba, amma kai yanzu sun ba su mutu, me da musu uzuri, amma kai yanzu da ke ga shiriya nan karara, to in ka bi wannan batan to Allah zai ma azabar da sama da su. In su azabar su kaɗan ne, to azaban ka kai yafi nasu yawa, saboda kai ka samu ilimi, ka fahimci me gaskiya da komi, amma ka ƙibi ka ƙibin abubuwan da ya dace da sauransu. Kullu milhadin al'amalin, duk wani wanci wanda yake mulhidi da yake yin ayyukan da bai dace ba da sauransu. Wa kullu mushrikin aw kafin, ko mushriki wanda yake hada Allah da wani, ko kuma kafiri wanda ya kafirta ma baya hada mai bai da alaka. Wa kullu man yaqallidu ghayrahu fi ma'siya, ko kuma wanda yake da alaka da me yayi taqlidin wani sabon Allah, ce a'a mu muna maulidi tun iyaye da kakanni, saboda haka ba za mu taba bari ba, mu ba za mu taba barin maulidi ba, mu mun samu iyayenmu suna yi, saboda haka mu ba za mu bari ba. To wannan mummunan abu ne. Cewa da mu salatul fati muka samu gidanmu, saboda haka kullun shi za mu yi har abada. Kuma Salatul Fatih nan an ce inda masu zikiri da su haɗu, inda da a samu kabila 100,000, kabilu 100,000 fa da in an samu, a samu kuma kowane kabila 100,000 nan akwai mutane 100,000 a cikinsu, su yi shekara, kowane ɗayan a cikinsu ya yi shekara 100,000, kuma na yin salati kullum sau 100,000. Ya yi shekara 100,000 yana salati sau 100,000 kullum, amma in duk wannan salatin da ya yi da komi bai kai darajar mutum in yi salatul fati ƙwaya ɗaya ba. Haka Shehu Tijjani ya faɗa a cikin littafinsa Jawahir Ma'ani. Kuma Sheikh Ɗahiru ya faɗi wannan magana, gashi nan audio mana yawo. Ko wannan na Kaduna wanda yake Zaria rigirigi ya faɗi wannan magana. Kuma wannan magana tana rubuce a cikin Jawahir Ma'ani, ba wani nesa ba, shafi na 150 ka je ka leƙa za a gani, shafi na kusan ƙarshe ƙarshe. Kuma babu wani ɗan ɗariƙan da ya taɓa fassara salatul fati yinda shi Shehu Tijjani ya fassara ta, babu shi. Sukan ce Allahumma salli ala Muhammadin, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fati, sukan ce Allah kai salati wa min Wa Annabi Muhammadu alfati, wanda yake mai budewa, lima ugulika, wanda aka rufe. Haka suke fassara. To wallahi Shehu Tijjani ba haka ya fassara ba. Shehu Tijjani ya fassara kayansa da kanshi a cikin Jawahirul Ma'ani, amma ba haka ya fassara ta ba. Shi ne ya fassara ta daban. Amma da zo su faɗa wani abin da yake mai na son zuciya da ƙin Allah. Wani ya zo ya ce ma ai Salatul Fati ta fi salatul manzon Allah. Wannan bala'i ne da masifa. Wanda ya faɗi wannan fa kafirci ne wallahi wannan magana. Saboda ka fifita maganan wani ne akan na manzon Allah. Maganan da yake ƙarya ne kuma ka zo ka ce yafi na manzon Allah. Kuma wannan Salatul Fatih da ake cewa manzon Allah ne bashi, ƙarya ne, ba manzon Allah ne bashi ba. Shi da kansa ya faɗa cikin Jawahirul Ma'ani, ya ce wahayinta aka masa a cikin faran fefa, mala'ika ya kawo masa ita. A cikin faran fefa mala'ika ya kawo masa ita. So haka ba manzon Allah ne ya faɗa ba. So da ya faɗa yake cewa innaha laysat min ta'alifil Bakari, ba mai rubutun Bakari Muhammad al-Bakri ba ne. Wahayi ne, ya daɗe yana munajati da Ubangiji, sai Allah ya masa ya kawo masa, mala'ika ya kawo masa ita a cikin farar fefa, aka kawo masa ita a rubuce, Salatul Fati. To wannan mummunan abu ne. Kuma hatta ɗariƙan kanta Tijjaniyan asalinta ba na Shehu Tijjani ba ne. Akwai wani ana ce masa Abul Abbas Ahmad, shine asali mai Tijjani, shine mai ɗariƙar. Shi Shehu Tijjani ya karɓi ɗariƙarsa a wajen shi, sai ya fara yin wannan wuridinsa, sai ya zo ya watsar, sai shi kuma ya zo ƙirƙiri nasa daban, ya ɗora akan ya haɗa da wancan. Kuma sun ce duk wanda bai yi Tijjaniya ba, ba zai shiga musulunci ba, zai shiga aljanna ba. To shi ma'aifin Shehu Tijjani wata ɗariƙa yayi? Tambaya ne. Shehu Tijjani mun ji duk wanda bai Tijjaniya ba zai shiga musulunci ba, zai shiga aljanna ba. To amma shi Shehu Tijjani ma'aifinsa waye me wani ɗariƙa yayi? Shine magana. Mahaifinsa ma babu ɗariƙar da yayi, misali bai yi ɗariƙar Tijjaniya ba. To in kuma mahaifinsa ya Tijjaniya, ya kawo mana wajen. A shiga wannan ƙarya ne. Kuma Shehu Tijjani nan yaushe aka haife shi? An haife shi jira shekara na ɗari da 1150. 1150 aka haife shi, nan kusa ne, ba daɗewa ba. 1150 aka haife shi. Duka bai fi barin yanzu shekara, bai fi shekara 300 da ɗan wani abu da barinsa duniya ba. Sun yi rayuwa kusan lokaci ɗaya da Ɗan Fodiyo, amma ba su haɗu ba. Ba wai da daɗewa ba ya bar duniya. Sheikh Ibrahim Yas kuma bai daɗe da barin duniya, bai fi shekara 40 da wani abu ba. Sun yi rayuwa lokaci ɗaya da Malam Muhammadu Gumi, ba wai daɗewa ya ba. Allah ya rufa mana asiri, karɓi rayuwar mu akan musulunci. Abinda muka faɗa da dai, Allah mana tarayyar lada. Abinda muka yi na kuskure, muna roƙon Allah, Allah ya gafarta mana. Muna roƙon Allah, wannan ƙasa ta mu, Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah karɓi rayuwar mu akan musulunci. Kowa na da buƙatun sa na alheri, Allah ka biya masa. Wanda ke gudun sharri da fitina, Allah ka tsiratar da shi akai. Allah ka ji kan iyayen mu wanda suka riga mu gidan gaskiya. Allah ka karɓi rayuwar mu akan musulunci. Wa subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.